Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na mai sauraro na, a yau ma ga ɗauke da wannan katafaren gida mai tarin albarka cikin ƙwaryar birnin Kano mu ta Dabo, garin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a wannan unguwa ta mu ta Hotoro Endo da ɗan uwana, cikin wannan rukunin gidaje masu tarin albarka. Ka gansu dan uwana, wanda na tabbata kai da gina kace ƙwarai akwai fararen maƙota a wannan unguwa mai tarin albarka. Dan uwana, ka gansu, wanda na tabbata kai da gina kace masha Allah tabarakallah. Dan uwana, ka gansu ko? Fararen maƙota ne hagun da dama dan uwana. Dan uwana, wallahi gurin fa ko da kuɗin ka sai da rabin ka dan uwana. Ga filin tsakar gida wadatacce, ka gan shi, ga wuta ga ruwa unguwar. Kuma dan uwana, ga ma kama kan ɗakuna guda huɗu, ma'ana ciki da falo da kuma falle falle daban, ɗakuna guda uku da kicin na zamani dan uwana. Ga kurin parking ɗin mota dan uwana. Ga rijiya da ruwa, ka ganta ko dan uwa? Kaga gidan kenan, wanda na tabbata kai daga ƙwarai masu zane sun yi namijin ƙoƙari wajen fidda location ɗin ko kuma ce falon ɗin wannan gida mai tarin albarka. Ka gan shi ko? Sannan dan uwa, ga ban ɗakin farko. Ka ga wannan shine public ɗin sa na kowa da kowa, ma'ana ban ɗaki na kowa da kowa, yadda ake masa ado da kayan ƙayatarwa tun daga farko har zuwa ƙarshen sa dan uwana, wanda nake cewa dan uwa ba a yi masa zubin wasa ba. Ka gan shi ko dan uwana? Kai daga naka ce gaskiya masha Allah tabarakallah dan uwana. Idan na haka kuma dan uwana, zan baka ainihin tsakar gidan kenan dan uwana, gami da ɗakin farko in Allah ya da dan uwa bi na a hankali. Kaga ɗaki na farko kenan dan uwana, gurin kwanan samari ko kuma ƴan mata ga wanda Allah ya huwa cewa dan uwana, ko kuma mai gida insha Allah ta'ala. Kaga ɗakin farko kenan, shi ma da aka masa ado, dan shari'a za ya ɗan goge dan uwana kyallensa, komai ya fito. Kaga sararin samaniyansa dan uwana a gurguje. Sannan idan ya ka dan uwana, ga ainihin ban ɗaki na biyu dan uwana na wannan ɗaki. Kaga ban ɗaki na biyu na ɓangaren mai gida, ka gan shi ko? Shi ma kuma tun daga sama har zuwa ƙarshen sa dan uwana ba a yi masa zuban wasa ba. Kaga da aka masa ado da kayan ƙayatarwa dan uwana, ka gan shi ko? Masha Allah tabarakallah. Bi na a hankali dan uwana, insha Allah ta'ala zan baka ɗaki daban-daban guda biyu game da uwar ɗaki dan uwana insha Allah ta'ala. Kaga inda haka dan uwana, zan baka ainihin ɗaki na biyu kenan insha Allah ta'ala. Kaga ɗaki na biyu gurin kwanan 'yan mata ko kuma samari suma ko kuma yara matsakaita wanda Allah ya huwa cewa insha Allah masu albarka. Sannan kaga ɗaki na biyu kenan uwana, ka gan shi, shi ma kuma guri ya albarka. Sannan kayan ɗan raguwar kayayyakin da ba a gani ba, gilasai, komai za a kawo a sasu. Da zarar an gama ciniki take za a kawo a sasu insha Allah ta'ala. Kaga ɗaki na biyu kenan uwana. Sannan dan uwan ne haka zan maka ainihin ciki da falo da kuma kicin ɗinsa dan uwana. Ga hanyar shiga cikin ciki da falo ɗin kenan. Ga kuma ban ɗakin sa na zamani shi ma da aka yi masa dan uwana, kai da gani zaka ce ƙwarai duniya ya albarka. Kaga kicin ɗinsa kenan dan uwana. Kaga hanyar kicin ɗin, masha Allah, kai da gani zaka ce gaskiya fa guri yayi. Gashi ɗakin aka sa a sama dan uwana, illa kawai ka sa tanki a sama, a kawo kayan ruwa, komai da komai, a yi maka wayarin ɗinsa, komai da komai ya kai ko ina. Dama an yi wayarin dan uwana. Sannan idan ya kuma zan baka ainihin ciki da falo ɗin kenan dan uwana. A ciki da falo ɗin, yayin da mai gudu yake cewa yana buƙatar naira miliyan 4 ne da dubu 300 dan uwana. Miliyan 4 da dubu 300 dan uwana. Mai neman ƙarin bayani kuma sai tuntuɓe mu a kan lamboyin kamar haka: 070 67 333 411 dan uwana. Ita ce lambar waya da za a iya tuntuɓa ma kan wani gida mai tarin albarka dan uwana. Kaga wannan ita ce a falon kenan, ma'ana ciki da falo ɗin kenan. A gansu ko? Kaga sararin samaniyar sa dan uwana. Sannan idan haka kuma dan uwana, zan baka uwar ɗaki. Kaga uwar ɗakin, kaga uwar ɗakin dan uwana, ka ganta ko? Masha Allah tabarakallah. Kaga uwar ɗakin, na ce maka guri fa yayi albarka dan uwana. Wallahi gurin nan fa ko da kuɗin ka dan uwana sai da rabanka. Amma mai gurin ina cewa yana buƙatar naira miliyan 4 ne da dubu 300 dan uwana. Amma da yau za a zauna a sasanta insha Allah ta'ala. Kaga ainihin shi ma ban ɗakin sa. Kaga ban ɗakin uwar ɗakin kenan, masha Allah tabarakallah. Kaga ban ɗakin, ga kuma kayayyaki da aka sa masa na zamani dan uwana, ka gansu ko? Masha Allah. Kaga da aka sa masa kayayyaki na zamani dan uwana, ka gansu ko? Masha Allah tabarakallah. Komai za a kawo yan ragowar gilasai a zuba. Kaga irin kayayyakin kenan suke gurin dan uwana, ka gan shi ko? Dan uwana, guri fa yayi albarka dan uwana. Ga mai buƙata, Allah Ubangiji ya kawo naira miliyan 4 da dubu 300 dindi mai gurin yake buƙata. Mai neman ƙarin bayani dai tuntuɓe ma kan lambobi kamar haka: 070 67 333 411 dan uwana. Ita ce lambar da za a iya tuntuɓa ma kan wannan guri mai tarin albarka. Allah ya kame rabo daga gaggawa dan alfarma na Alƙur'ani. Ga dai guri nan, masha Allah tabarakallah, ka gan shi ko? Kaga falon kenan, ka gan shi ne yake jujjuyawa, ka ta fare wani dan kare wani jabgare ne dan uwana. Ga kuma hanyar uwar ɗakin can dan uwana, ka ganta. Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya kame rabo daga gaggawa alfarma ake sallallahu alaihi wasallam.